Trading ba abu bane mai sauki, kuma ba lallai bane ya dace da kowa. Shi trader na musamman, tun wurin neman ilimin shi kana ganewa, saboda yana koyo ne daga kuskuren shi. Hakika trading yana biya, amma ba kowane trader bane yake biya, sai wanda ya yarda da aikin shi. Sirrin samun alaka da kasuwa shine tsari, wanda wannan cycle in ne muka gagara karyawa. Wallahi brother, idan ka gyara tsarin trading naka, kasuwa za ta fara biyan ka. Hakika trader mara tsari yana rayuwa kadaici ne mai tsanani. 80 to 90% ba za su iya ganin hakikanin menene ke faruwa da su ba ga 'yan uwansu, ga abokanansu, ga wasu makusanta nasu. Kawai za su bar shi ne ga yadda ake musu kallo, wasu keɓantattu mutane ne masu sa'a. Amma a gefe guda, trader yana da na sanin shiga shi wannan spacing, saboda abun da ya yi tunani ba shi ne ya zo ya iske ba. Kuma duk wannan ya faru ne ta sanadiyar rashin fahimtar kasuwa. Idan har ka fahimci kasuwa, to dole ne ka zama discipline trader. Ba wai fahimtar motsin kasuwa ba, dole ne ka fahimci halayya na kasuwa, saboda wannan shine tushe na arziki, musamman a gefen trading. Don haka trader, ka sani kasuwa kawai za ta daina azabtar da kai ne idan ka yi mata tsari. Don't worry about money, focus on the